Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku saurari cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta buƙaci da gwamnatin tarayya da ta mutunta dukkan yarjejeniyoyin da suka ƙulla. Ƙungiyar matan 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano WOPA haɗin gwiwa da cibiyar bincike ta bayar da magunguna ta Salihan Nur ta yi bita ga matan 'yan sanda kan yadda za su magance matsaloli a gidajen auren su. Matatar mai ta Dangote ta ce har yanzu litar man fetur tana nan a kan farashin ₦850. Yayin da jami'ar jihar Legas ta buƙaci da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'ar da su janye daga yajin aikin da suka tsunduma. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 15 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi gargaɗi ga gwamnatin tarayya da na jihohi tare da buƙatar da su magance matsalolin da suka daɗe ana fama da su a jami'o'in ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ta rabawa manema labarai da shugaban ƙungiyar Christopher Piwuna ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana rashin jin daɗinta bisa rashin isassun kuɗaɗe da kuma gazawar gwamnati na mutunta yarjejeniyar da suka rattabawa hannu. Gargaɗin na zuwa ne a matsayin martani ga sanarwar da ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya fitar a baya-bayan nan, inda ya ce ASUU ba za ta sake shiga yajin aiki ba. Sai dai ƙungiyar ta ce hakan zai tabbata ne ta hanyar tattaunawa da kuma biyan buƙatun ƙungiyar da kuma ɗaukar mataki. ASUU ta kuma soki gazawar gwamnatin tarayya wajen mutunta yarjejeniyoyin da suka ƙulla haɗin gwiwa da wato da suka ƙulla tun wato musamman batun sake tattaunawa da ƙungiyar tun a shekarar 2009. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya buƙaci tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi da ya koma jam'iyyar PDP. Bala Muhammad ya yi kiran ne yayin da Obi ya kai masa ziyara a gidansa da ke Bauchi, wato a gidan gwamnatin Bauchi. Ya ce Obi ya fice wato ya fi dacewa da zama cikin jam'iyyar PDP, a don haka ya buƙace shi da ya koma cikinta. Bala Muhammad ya ce jam'iyyar PDP na buƙatar yin haɗin gwiwa mai ƙarfi da za su fuskanci ƙalubalen da ake fuskanta a mulkin Najeriya. Ya ce ya zama wajibi jam'iyyar ADC, PDP da NNPP da sauran jam'iyyu su haɗa kai waje guda matuƙar suna son kawar da mulki da ake ciki a ƙasar nan a yanzu. Ya ƙara da cewa wato ba tsanar gwamnatin suka yi ba, suna fata ta yi abin da ya dace, amma babu wani kasafi ko tsari duk da abin da suke yi a siyasa, wato duk da abin da suke yi siyasa ce zalla. Da yake jawabi, Peter Obi ya ce za su wato suna aiki da gwamna Bala Muhammad kuma ba za su rabu da wato ba za su rabu ba, sannan za su wato a cewar Obi, abin da suka yi a yanzu shine ƙoƙarin ɗaukar hanya wato hanya domin goben yara masu tasowa. Peter Obi ya kuma kai ziyara wasu makarantun boko da islamiyya a jihar tare da bayar da naira miliyan 15 domin ɗaukar nauyin karatun ɗalibai a makarantun.
Nan kuma ƙungiyar matan 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano WOPA haɗin gwiwa da cibiyar bincike ta bayar da magunguna ta Salihan Nur sun gudanar da wata bita ga matan 'yan sanda kan yadda za su magance matsalolin da suke damun su a gidajen mazajensu. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Ƙungiyar matan 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano POWA haɗin gwiwa da cibiyar bincike da bayar da magunguna ta Salihan Nur sun gudanar da bitar yini guda ga matan 'yan sanda akan yadda za su warware matsalolin da ke damu su a ɗakin mazajensu. Dr. Nura Saliu Adam, shugaban cibiyar, ya ce sun ga dacewar shirya taron domin wayar da kan mata akan hanyoyin da za su bi don warware matsalolin da ke damunsu a gidajen aurensu. Ya ce akwai hanyoyi da dama da mata za su bi don warware matsalolinsu a ɗakin aurensu. Daga ciki ya bayar da hanyoyin amfani da magunguna na gargajiya da kuma sanar da matan hanyoyin da za su haɗa don warware matsaloli da dama da ke damunsu.
Ɗan takaitaccen karatu mai babbar fa'ida ya fi a kwarara karatun wanda za a rasa me ake kira ko me ake nufi a kansa, wanda zai curing ɗin mafiya yawan miyagun ƙwayoyin cututtuka tun kafin su shiga ɗakin miji.
Wasu daga cikin matan da suka halarci bita sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Yau malam ya wayar mana da kai a sakamakon ya zo ya lecture wa matan 'yan sanda na Kano State, wanda muke da ƙungiya mai suna POWA. Ya ilimantar da mu akan abubuwa da dama, especially na ɓangaren cututtuka da ke damun mata wanda yake shafan zamantakewan aure. To gaskiya ya ilimantar da mu sosai da sosai, da kuma infection da ke damun manyan mata da ƙananan ma yara, like kaman ƙananun yaranmu haka nan wanda suke fama da problem ɗin da ba mu ma sani ba. To gaskiya ma yau malam ya ilimantar da mu. Ba abin da za mu ce sai dai muna godiya, muna godiya, Allah ya saka mai.
Hajiya Ladi Ado Ali ni ce shugaban matan 'yan sanda na Lafowa wanda mazansu suka riga suka mutu na Kano State Chamber. A gaskiya na ji daɗi. Da duk dai muna nan da 'ya'ya da jikoki. To gaskiya mun fahimta yanzu, kaga ko wani abu ya same su ya gaya mana yaya za mu yi, kuma yanzu yana amsa tambayoyi kuma.
Kamar ma wajen zamantakewa aure da tarbiyyantar da yara, kai ni wajen zamantakewa auren ma na hi ƙaruwa ta nan wajen.
A yayin taron, uwar gidan gwamnan jihar Kano, Hajiya Maryam Abba Kabir, wadda kwamishinar mata ta jihar Hajiya Amina Abdullahi Sani ta wakilce ta, ta ce ta ji daɗin yadda bitar ta kasance domin hakan zai iya zama sana'ar dogaro da kai ga matan da kuma warware matsalolinsu.
Kuma na yi imani wannan lakcoci da ka bayar da wannan magunguna da ka bayar, idan aka nuna musu, mata za su san yadda za su sarrafa shi cikin tsafta kuma cikin package mai kyau, saboda idan suka ba shi good finishing da good packaging, mutane za su rinka karɓa suna kaiwa stores.
Da take nata jawabin, shugabar matan 'yan sandan a Kano kuma matar kwamishinan 'yan sanda Hajiya Hadiza Abubakar Bakori ta miƙa godiya ga manyan baƙin da suka halarta da kuma yadda aka wayar da kan mata hanyoyin warware matsalolinsu. A yayin taron an karrama kwamishinar mata ta jihar Kano bisa gudunmawar da take baiwa mata a kowane lokaci. An gudanar da taron a ɗakin taro na 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano a yau Asabar. Taken taron dai shine matsalolin mata da hanyoyin warware su a ɗakunan mazajensu. Amina Abdulrahman Hassan, labaran matashiya.
Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallo tare da sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Matatar mai ta Dangote ta ce har yanzu farashin litar mai yana nan a kan ₦850. Sanarwar dai ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi kan cewar matatar ta ƙara kuɗin litar mai. A wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Anthony Tijani ya fitar, ya ce matatar mai ta Dangote na ci gaba da gudanar da ayyukanta, kuma ba a rufe ta ba ko dakatar da ita ba, kuma ba su dakatar da lodin motocin mai domin ɗaukar wato domin dakon mai ba. Tijjani ya ce ya sake jaddada cewa 'yan kasuwa da al'umma suna ci gaba da gudanar da ayyukansu. Ya tabbatar da cewa a kowace rana matatar na raba man fetur da ya haura lita miliyan 40. Matatar ta jaddada cewa a ƙasa tana da man fetur da za ta iya rabawa na lita miliyan 40 kullum da kuma man dizal da za a iya rabawa lita miliyan 15 kullum na tsawon kwanaki 90. A nan kuma jami'ar jihar Legas ta yi kira ga ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'ar da su janye daga yajin aikin da suka tsunduma tare da komawa bakin aiki a ranar Litinin 11 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Mataimakin shugaban jami'ar ta Legas, Farfesa Ebeyi wato Olatunji Bello, ya ce sun samu daidaito a yayin ganawar da suka yi da su. A wata wasiƙa da suka fitar a yau Asabar, ƙungiyar ta buƙaci malaman da su koma bakin aiki. Mataimakin shugaban ya bayyana cewa makonni 2 da suka ɗauka suna yajin aiki ba tare da wato ma'aikatan suka yi ba tare da aiki ba, hakan ya sosa musu rai matuƙa. Ya ce sun samu wato sun san dalilin su na shiga yajin aikin, inda ya bayar da tabbacin cewa ƙorafinsu ya ishe gare su, kuma za su tabbatar da ganin an ɗauki matakan da suka dace na tabbatar da walwala da kuma jin daɗin ma'aikata ga wato bisa manufofin wato bisa kyawawan manufofin gwamnati. Ƙungiyar dai ta shiga yajin aikin ne tun a ranar 31 ga watan Yulin da ya gabata, bisa rashin shawo kan matsalolin da suka wato da ba a kammala warware su ba tare da shuwagabannin jami'ar. A nan kuma jam'iyyar wato babbar jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta ce akwai mutane da dama na biyan sama da naira miliyan 50 a matsayin haraji ga 'yan bindiga a jihar Zamfara. A cewar ta, mafiya yawa daga cikin waɗanda ake wato ake ke cikin firgici manoma ne. Jam'iyyar ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Tinubu da ya ɗauki matakan da suka dace domin shawo kan lamarin. A cewar ta, akwai ƙauye guda a ƙaramar hukumar Ifelodun da ke jihar Kwara wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga kuma a mulkin shugaban ƙasa Bola Tinubu da jam'iyyar APC. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu.
Sanarwar ta ce 'yan bindiga na karɓar haraji daga hannun manoma a Zamfara da sauran sassan ƙasar nan. Ya ce a halin da ake ciki mutane na barin gidajensu da ƙauyukansu, wanda hakan ke nuna gazawar gwamnatin. Ya ƙara da cewa 'yan bindiga na karɓar haraji da ya kai naira miliyan 56 daga manoma domin neman izinin gudanar da noma. Kuma a jihar Zamfara ne aka kwashe mutane 50 a hari guda. Ya ce wannan na nuni da gazawar gwamnati ƙarara. Jam'iyyar ta ce ba burinta shugaban ƙasa ya ajiye aikinsa ba, illa ya duƙufa domin magance matsalolin da ake fuskanta. Masu kallo da sauraron mu, kada wato duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran daren daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan da Husna Ahmad, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.